بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka sani, addinin Musulunci addinin Allah, zaɓaɓɓen addinin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda wa bayi da su bauta mashi da shi, shine addini ɗaya. Kuma wannan addinin ya zo mana ta hanyar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A sahabbansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun karɓi addini a wajen shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam gaba ɗayansa. A lokacinsu suna karatu wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suna karatu daga zantuttukansa, suna karatu daga ayyukansa, suna karatu daga halinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma suna ɗaukan waɗannan abubuwan gaba ɗayansu ba tare da wato rarrabawa ba cikin abubuwan da suke ɗauka daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sun kasance mafi ilimin al'umma gaba ɗaya, ko da yake ba su buƙatu zuwa ga abin da rarrabuwan ilmoma da taƙidat na ilmoma sukan buƙatuwa zuwa gare shi na tafasil na ilmoma ba, amma duk da haka sun fi kowa ilimi, sun fi kowa fahimtar addini, sun fi kowa ɗaukaka addini, saboda yadda suka ɗauki addini gaba ɗayansa daga manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan maganan baya nufin cewa a tsakanin sahabbai ba a sami nau'i na waton rinjayar da wani sashi akan wani sashi ba. Baya nufin tsakanin sahabbai saboda mail tabi'i ko saboda nuzu'in mutum zuwa ga wani abu na jibillarsa ba za a sami rinjayen wani sashi, kamar dai irin su Sayyidina Abu Dhar, a sami wani nau'i na fifita zuhudu, koko duka ma Ahlus suffa a sami nau'i na fifita zuhudu akan, ko da yake dukkan sahabbai suna kimma na zuhudu, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko hanyar fahimtar nassi din ka sami wasu suna fifita ciratan ma'anona ta hanyar fahimtar menene nassi yake nufi fiye da zahirin ma'anan haruffan nassi. Suna ƙoƙarin bambanta mawaƙif ɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar dai yadda daga baya malamai irin su al-Imam al-Qarafi suke bayanin bambancin mawaƙif ɗinsa sallallahu alaihi wasallama ko maganganunsa ko hukunce-hukuncensa tsakanin qada'insa sallallahu alaihi wasallama da imamarsa sallallahu alaihi wa alihi wasallama da fatuwansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai wanda za a ga suna muhimmanta janibin wannan fiqihun da ke cikin maganar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama fiye da gundarin zahirin nassin maganan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan madrasar ita ce madrasar da Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, ya fi shahara da ita, kuma ita ce madrasan da mutanen Iraki suka shahara da ita, musamman ƙarƙashin babban malamin su Sayyidina Abdullahi ibn Mas'udin, Allah ya kara masa yarda. Daga baya za a iya cewa an sami saɓani tsakanin irin wannan makarantar, kamar misali za a ga akwai makaranta irin na Sayyidina Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, wanda ya fi muhimmanta nassi shi ma da mulabasat na bi'an da yake da yawan riwaya da abubuwa wanda suka kai zuwa ga haka, da dalilai wata nake nufi wanda suka kai zuwa ga haka, saboda yawan riwayan da yake da shi da bi'an da ya rayu da sauran abubuwan da suka kama da wannan, ya sa bai buƙaci watan istinbatat da wato shagala da janibin abin da ya shafi maqasid da makamantan wannan, kamar yanda misali irin su Abdullahi ibn Abbasin da yake da makaranta ita kuma wanda take sabawa da makarantar Sayyidina Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu. Wannan dai duka abin da nake so in nuna shine mun sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun fi kowa ilimi, duk da yake ilimin su galiban sun ɗauke shi ne gaba ɗaya daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, gaba ɗaya daga halaye kamar yadda na faɗa da ayyuka da zantukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Mafi ilimin sahabbai Sayyidina Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu, inda zaka ɗauki takarda ka, duk da shi yafi kowa lizimtan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin rayuwansa hallan wa tarhalan, amma inda zaka ɗauki takarda shafi 20 ka ce kana son ka cika da hadisan da ya ruwaita daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, koko da maganganunsa ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na zaune, za a iya cewa ya rayu shekara 2 kawai bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma akwai ai wanda suka ci gaba da riwayan maganganun sahabban nan a lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake zaune, ba za ka sami Kila shafi 10 na maganganun Sayyidina Abubakar, saboda tsananin ladabinsu ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama da yadda suke ɗaukan abubuwa gaba ɗaya daga wurinsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To amma wannan yanayi ba zai dawwama ba, dole lokacin da waɗannan sahabbai wanda suka ɗauki karatu kai tsaye daga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, in ka tambaye su farillan alola, ba sa buƙatan su san farillai nawa ne, sunnoni nawa ne, su sun karɓi karatu da ainul yaqini daga wajen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. In ka tambaye su su gaya maka farillai ko sunnoni na alola ko na sallah, abin da za su yi maka, za su ce mu zo ne mu nuna maka yaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi alola, ko yaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama muka gan shi ya yi sallah. To bayan sahabbai lokaci na tafiya, babu shakka a ilmoma lokaci zai yi wannan kuma ɗabi'a ne na tsawur ɗin addini, ba falan ba ne, ba na ƙasa ba ne, a ɗabi'a ne wannan tsawur na abu wanda dole dama haka zai faru. Ilmoma sun fara wato faɗi, suna istiklali, sai arka samun ilimi yana istiklali daga tarayyan ilimin addini wanda yake tattare da shi, sai a sami ilimi mustaƙilli. Aka fara samun ilmoman aƙida saboda firak da suka fara bayyana, aka fara samun maƙulat ɗin mabambantan firak a cikin abin da ya shafi aƙida, wanda a ƙarshe ya aka sami shahararren ilimin da ake kira ilmul kalam, wanda yake da a'immansa, ya zama ilimi mai zaman kansa, yana da ma'abutansa, yana da malamansa wanda suka shahara da shi. Sannan aka sami tare da wannan duk kusan lokaci ɗaya aka sami ilimin da ake kira ilimin fiqh, ko da yake ilimin fiqh da farko yana tafiya tare da ilimin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai a hankali suka rabu, aka zama akwai malaman fiqh, masanan fiqhun hadisi, akwai kuma masanan riwayan hadisi da haddan shi da dirayansa ta hanyar sanin mazajen hadisi da abin da ya ta'allaka da sauran hukunce-hukunce na tarihin maruwaitan hadisi din. To haka dai a ilmoma suka riƙa istiklali. Shi kanshi fiqhu din yana kunshe da wani abu muhimmi, shine hanyar da ake ciran hukunci daga cikin waɗannan usul din na Alqur'ani da sunna da sauran masadir na shari'a. To shi ma yana ana nan ana nan sai ya fara istiklali. Mun sani a al-Imam Shafi'i, Allah ya kara masa yarda, ya fara ƙoƙarin kaddamar da shi a matsayin muqaddima a cikin littafinsa, wanda ana nan ana nan kuma lokaci yayi har shi ma dai wannan ilimin yayi istiklali daga ilimin fiqhu, har za a iya samun masanin usulul fiqhi amma ba masanin fiqhu ba, watan ba masanin al-ahkam at-tafsiliyya ba. To haka dai ilmuma suka ci gaba da faɗaɗa suna rabuwa da asalola. A haka kuma a wannan yanayin shi ma ilimin da ya shafi niyyan zukata da nagartansu da nufan Allah subhanahu wa ta'ala, rabbaniya cikin abin da ake yi, nufin Allah subhanahu wa ta'ala cikin ibadan, tsaftace zuciya cikin abin da ake yi, shi ma wannan ilimi ya keɓe da kansa, aka sami ilimin da ake kira a ilmu tasawuf mai zaman kansa. Duka wannan abubuwa ne da suka faru a musulunci a cikin karni na farko na musulunci zuwa karni na biyu zuwa karni na uku. Karni na uku na musulunci bai kare ba face mafi yawan waɗannan ilmoman, watan in na ce karni na uku ina nufin qurunul khairiyyah thalatha, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Wannan karni na uku bai kare ba face kowanne daga cikin waɗannan mafi shaharan ilmoma na addinin musulunci ya shahara da mafi shaharan malaman da ake nuna su da yatsa a cikin wannan fannin, watan sun keɓe da wannan fannin. Zai yi su zama suna da rauni a cikin sanin wani fanni ba wannan ba. Misali, za a sami malamin hadisi babba amma wanda kila a buda'arsa musjad ne a cikin ilimin fiqhu. Za a iya samun malamin fiqhu babba wanda buda'arsa musja ne a cikin ilimin aqida ko ilimin da daga baya ake kiran shi ilmul kalam. To haka dai wato malamai za a iya samun malami na aƙida babba amma buda'arsa musja ne a cikin ilimin tazkiyatun nafsi, watan ilimin gyaran zuciya. To haka dai watan ilmu tazkiyatin nafs, watan haka dai malamai suka zama sun fara kekkeɓewa, kowane malami da irin abin da ya shahara da shi. Galiban ba kuma kasafai ake samun malamai wanda suka hada dukkan waɗannan fannonin, ko da yake akwai ɗaiɗaikunsu gwargwadon nisan zamani, gwargwadon raguwan samun malaman da suka hada waɗannan fannoni gaba ɗaya. A cikin wannan yanayi malamai suka ci gaba da tafiya.
Aka riƙa samun malamai kowannensu yana keɓanta da fannin ilimin da ya fi shahara da shi. A wannan yanayin aka zo aka sami babban malami, wato zamani ya zo, al'imamul Ghazali ya yi shi'ur da cewa lallai akwai buƙata mai ƙarfi na a samar da wato addinin Musulunci ya zama an sami ilimi, wato maida wannan ilmoman, a shigar da rayuwa a cikin ilimin addinin Musulunci. Saboda ya ga cewa ilimin fiqihu gashi mutane suna ta karatun a fiqihu na zahiri, na yanda ake gyara ibada za ta yi kyau, mu'amala za ta yi kyau, amma kila akwai rauni a janibin niyoyin zuciya a cikin, ba a mai da hankali. Duk da yake babu shakka a cikin alƙawa'idul fiqhiyya ka'ida mafi girma ita ce ka'idar niyya, al'umuru bi maqasidiha, ka'idar niyya. To amma mun sani har a tsakanin malamai akwai saɓani a cikin mura'atin niyya a cikin mu'amalolin al'umma wanda yake ba ibada ba, wanda wannan mun san shahararren saɓanin al'imamu Malik da al'imamu Shafi'i a cikin wannan matsalan na mas'ala ta mura'atul qusud a fil uqud. To wannan dai haka malamai suka kasance suka ci gaba da tafiya. A zamanin al-Imam Ghazali ya ga cewa lallai akwai buƙata mai girma na cewa a samar da wato ruhi, a dawo wa ilimin addini da ruhinsa, a dawo wa ilimin addini da rayuwansa ta hanyar a haɗa waɗannan ilmoman waje biyu. Domin idan ilimin shari'a, ilimin a fikihu ba a shi dawo da ruhinsa ba, wanda shine ilmu tazkiyatin nafsi, to lallai ilimin fikihu ba zai amfani al'umma amfanin da ake buƙata ba. Idan ilmul aqida ba a shigar da shi, kuma alhamdulillahi an dace wanda Allah subhanahu wataala ya ba daman yayi wannan aikin, ya nufa da zai yi wannan aikin, mutum ne wanda yana da buda'ar da ake nema, watan yana da alar da ake nema domin yayi wannan aikin. Domin al-Imamul Ghazali, kamar yadda muka sani, malami ne wanda ya tadallu'i a fannoni da yawa na ilimi. Ya yi tadallu'i a cikin falsafa a farko, bayan nan ya yi zurfi a cikin sanin ilimin usulul fiqhi, wanda yana cikin mafi shaharan malaman da suka ƙa'ada ƙa'idoji, suka wallafa mu'allafat na farko ala tariqil mutakallimin a fannin usulul fiqh. Sannan ya yi zurfi a cikin ilimin fiqhu, yana da ba mai faɗi a cikin ilimin tasawuf din. To saboda haka al-Imamul Ghazali, wanda waɗannan abubuwan da wahala a wannan zamanin su haɗu cikin mutum ɗaya. Misali, zaka sami manyan malamai wanda yake sun fi shi ba'i mai faɗi a cikin wasu fannoni na waɗannan fannonin, amma ba da wahala a sami wanda ya haɗa waɗannan fannonin irin haɗa wanda al-Imamul Ghazali ya masu. Akwai malamin sa kanshi Imamul Haramain, babban malami ne a cikin fannoni da yawa, usulul fiqh, babban malami ne a aqida, amma kila buda'arsa bata kai ta Imamul Ghazali a cikin falsafa, bata kai ta Imamul Ghazali a cikin tasawuf ba. Imam Ghazali ba shi ya fara irin wannan aikin ba, ba ina nufin shi ne ya fara hada fiqhu da shigar da ruhi cikin ilimin fiqhu. Kafin shi a malamai irin su Abu Talib al-Makki, wanda yake wasu suna gani kamar Ibn Taymiya da wasunsu suna ganin cewa Imam Ghazali ya dogara kusan kacokan da Abu Talib al-Makki da Abu Harith al-Muhasibi a cikin Ihya Ulumuddin, ko a ce mafi yawan dogaransa da su ne. Kuma Abu Talib al-Makki ya fi a ganin Ibn Taymiya, ya fi al-Imam al-Ghazali muda'a a cikin abin da ya shafi hadisi. To amma dai ba wannan ne muhimmi ba. Abu Talib al-Makki shi ma ya yi irin aikin da al-Imam al-Ghazali ya yi na wajen wato hada fiqihu da ruhinsa kafin al-Imam al-Ghazali a cikin littafinsa Qutul Qulub. To haka dai al-Imam al-Ghazali ya yi aikin da malaman duniya sun yaba wa wannan aikin matuƙa cikin littafinsa da ya yi ƙoƙarin shigar da ruhin a ibada, gyaran zuciya, ruhin a addini cikin Watan ya ƙara, shi yasa ya kira littafinsa Ihya'u Ulumiddini, raya ilmoman addini, domin ya ga cewa wannan raba jikin ilimoman addini da aka yi ta hanyar raba fiqihu da taskiya da aqida da abin da ya suka ta'allaka da junansu, ya ga wannan rabawan kamar raba kai da jiki da sauransu ne a jikin ɗan adam, kamar raba jiki da ruhi ne. To kuma ba hanyar da za a iya gyara wannan sai ta hanyar dawo da wannan jikin ko ruhin zuwa ga jikin ta hanyar a ba'athin su min jadid, da tara su tare gaba ɗaya. Yasa yayi wannan aikin da ake kiransa da Ihya'u Ulumuddin, shahararren littafin shi a cikin addinin Musulunci, wanda in Allah ya yarda muna sa ran a wannan halakat din da za mu riƙa yi, za mu riƙa ɗauko darussa daga cikin wannan littafin na al-Imam al-Ghazali. Allah ya ƙara masa yarda, Allah ya ƙara masa rahma. Muna karanta su, ba za mu iya karanta littafin daga farko zuwa ƙarshe sardan, ko daga farko zuwa ƙarshe fasali fasali, ko babi babi fasali fasali ba, amma dai za mu riƙa karanta abin da ya samu na darussa ɗaiɗaiku daga cikin wannan littafi mai girman fa'ida. Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.